Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wani gida muna muku barka da warhaka, muna muku barka da wannan lokaci. Da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu shi. Sharrin kuma cikin wannan Allah ka kare mu. Alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nawwir ta qalbi wa shrah li sadri wa dallik bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Ɗan uwa, yau ma da mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Wanda insha Allahu in kuka yi amfani da hidayar Ubangiji za ku yi Allah godiya, kuma za ku mana godiya in Allah ya so ya yarda. Wato ina wanda kasuwancinsa ya cushe, wato kasuwancinsa ma'ana ya tsaya cak. To dan Allah dan Annabi, ko kasuwancin ka ya tsaya ko bai tsaya ba, dan Allah dan Annabi kai wannan sirri mai albarka. In ya tsaya za ka ga ya buɗe, in kuma bai tsaya ba to za ka ga abinka ya ci gaba da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. In dai ka wannan abun akan ƙa'ida ba, in dai ka bi ƙa'idar wannan, to insha Allahu za ka ga buɗe a kasuwancinka. Ko mace ko namiji insha Allah, kuma ko me mutum yake sayarwa, sai dai in bai yi wannan ba, da yardar Ubangiji in dai kasuwanci kake yi, to ‘'yan uwa ku jarraba wannan sirri mai albarka. Saboda ita wato wannan abar tumfafiya tana sirrika a jikinta, mutane ne dai kawai waɗansu ba su sani ba, amma akwai sirrika a jikin wannan abar. Ana haɗa sirrika da ita daban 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 iri iri insha Allah. Kuma da yardar Ubangiji ita wannan itaciya ce mai albarka wanda wato ma'ana tana amfani wato a jikin mutum in ta yi amfani da ita ta kowane fanni kuma da yardar Ubangiji. Wato ana ɗebowa wannan ‘'ya'yan wannan abar, amma ba wannan, ka san akwai ‘ya'yanta ba wannan manyan ba, ‘ya'yan ƙanƙanan ake ɗebowa. In aka ɗebo ‘ya'yan nata ƙanƙana sai a ɗebo su, sai a daka su su bushe. Suka bushe sai a sako sassaƙen tsamiya guda uku, sassaƙen tsamiya guda uku, sassaƙen rumfu, rumfu shi ma za a samu, shi ma guda uku. Za a haɗa a daka su da wannan. Za a daka su, in aka daka su za a ɗan jiƙa su da ruwa na kursiyu. In aka rubuta kursiyu ƙafa 31, za a ɗan jiƙa su. Kursiyun za ana sha kuma shauran za ana hayaƙi da shi, ana ɗan yayyafawa a ciki.